Ruwan ƙwaila kashi na 7. Bai dire ta ko'ina ba sai cikin bathroom. Ya kwantar da ita kamar zai cinye ta. Yana lasan skin ɗin gaba ɗaya. Yana lasan skin ɗinta gaba ɗaya, sake ruɗa mata jiki da salonsa. Yana fidda numfashi da ƙyar. Sumbanta yake akan 'yan Fulani. Ya shiga a ido buɗe take, yanayinsu ya sake sauyawa. Ta ji gaba ɗaya babu abin da take muradi kamar ta sake jin zarmalonsa a cikin gusunta. Cakumo shi ta yi tana nishi da iyakacin ƙarfinta. Ba ta ce masa kome ba, ta kamo zarmalonsa ta luma cikin gusun nan tana lumshe ido. Shi ma idanunsa ya lumshe sam, baya gajiya da ita. Kome nata ya masa daidai. Tun kan 'yan fulaninta zuwa sukakken gusunta da ke ciko da daɗi har zuwa yanayin halittar jikinta. Luma mata zabgegiyar zarmalon ne yake a hankali, tamkar yana murza sitiyerin mota. Yayin da hannunta ke kan ƙirjinsa tana sarrafa mai 'yan nipple ɗinsa tana lumshe ido. Muryarsa a kasalance ce, "Yasmin, kina da daɗi sosai. Daɗinki ya yi over. Har cikin ƙwaƙwalwa kaina nake jin ki fa. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah kar ki bar ni." Ya faɗi haka yana sake luma mata wutsiya. Numfashi Dr. Jamil yake fitarwa mai tattare da ƙaunarta. Idanuwansa gaba ɗaya sun rufe. Sam baya ƙaunar ya hidda zarmalu daga cikin gusunta saboda baya gajiya da ita. Ita kanta Yasmin wani sanyayyen daɗi ne yake shiga ƙwaƙwalwar kanta. Jin har lokacin bata nuna gajiyar ba. Hakan ya sa Dr. Jamil ya dinga cinyewa, ya dinga gurzanta yana shafa kan 'yan fulaninta gaba ɗaya. Ya sake fitar da daidaitaccinta. Ya sake fitar da ita daga cikin hayyacinta. Wani irin bankarwa ta tana turo masa kasan ta yadda zai ji daɗi sosai. Ita ma ta ji daɗi. Gaba ɗaya duk sun kasa magana. Daɗi kawai suke ji. Ji suke tamkar sun ji kawai tamkar don su kawai aka halicci duniyar nan. Jikinsa na rawa ya ci gaba da buga mata zarmalo mai daɗin gaske. Kusan minti 30 yana faman gurzon yarinyar nan sannan ta yi magana, "Di, Yasmin, gida fa lokaci na tafiya, kar umma na ta ga na daɗe. Don Allah ki rufa min asiri na fita na kawo wannan ruwan. Kin ga ɗazu da safe ban kawo ba. Idan yanzu ma ban kawo ba akwai damuwa." Ita ma kuma daman bata gaji da shi ba. Don har ta fi son ya ringa gurzanta, ta ringa turo masa bambam ɗinta ta yi sama da shi. Shikenan ka ci gaba kawai, nima ina jin daɗinsa sosai. Ai kuwa abun nema ya samu gurin Dr. Jamil. Ɗaukar ta yi cak ba tare da ya hidda zarmalun ba. Ita kuma ta zagaye hannuwanta duka a wuyanshi. Shi kuma ya shiga auna mata zarmalu. Minti 5, minti 10, 15 Dr. Jamil bai da niyyar barinta ta soma langwaɓewa sa jiki tare da kai baki cikin kunnen shi. "Di, na gaji fa." "Relax Yasmin, remain small. Yasmin, na ɗan ƙara min lokaci mana kaɗan, ki ƙara min lokaci." Nishi yake fitarwa hankali yana gurzanta da iyakacin ƙarfinsa. Yana laɓa mata baki tamkar wanda ya ci yaji. Shh, shh. Bugun ƙofar ofis ɗinsa da aka yi somayi ne da ƙarfi ya dawo da shi daga duniyar da ya lula. Cak ya tsaya daga aunawa Yasmin wutsiya ya ɗan dakata. Ya yi shiru kawai yana sake sauraron muryar mai ƙwanƙwasa ƙofar. Yana kiran sunansa. Gefe guda kuma wayarsa na ƙara. Jikinsa na rawa ya sauke Yasmin yana mai zubo mata ido. Ita ma jikinta rawa yake, bakinta na rawa ta ce, "Di, kamar muryar Habba na nake ji ko?" Kai Habba, da wuya. Habib ne? Habib bai taɓa dawowa ba tare da sanar da ni ba. Bari dai na je na duba na dawo. Ya buɗe ƙofar cikin sauri ya fita. Yana ɗaukar boxes ɗinsa ya saka. Sannan ya ɗauki wando yana ƙoƙarin sakawa yana cewa, "Waye ne?" "Habib ne, ka zo ka buɗe mana ƙofa." "Me kake yi haka, ko kana tare da patient ne?" Zaro idanu Dr. Jamil yayi ya furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyarsa na bugawa. Take jikinsa ya ɗauki rawa. Ya soma tattara uniform ɗinta. Ya nufi bayi da sauri. Yana shiga janyo ta ya rungume ta yana ƙoƙarin saka mata kaya. "Yasmin, Allah abbanki ne da gaske.